Mero, ni wallahi har yanzu na kasa fahimta irin san da yake min. Allah wallahi. Ko da yaushe ina ganin abun a lulluɓe. Ya kamata a ce kin fito fili kin sanar da ni, kin nuna min irin san da yake min yadda ni ma zuciyata za ta gamsu.
Yanzu duk sannan baka yadda ba. To ko in buɗe zuciya na in nuna maka. Sai ka yadda kana son.
A'a, ba sai ma an buɗe zuciyarki ba. Kawai ki nuna min. Ki nuna min yadda kowace budurwa take nuna saurayinta, ni ma in san ina, yes, ina da budurwa.
Baƙo muka yi? Na yi dai.
San da zuwa. Hashimu ko?
Eh, Hashim.
San da zuwa, ina
Yau wallahi lau.
To je ki. Kai! Me haka? Me haka?
A'a, no, na ga kuna kama ne wallahi. Na ga ƙanwarki ce ko? Amma ƙanwarki ce. Kun Allah. Kama sak ba maraba. Shikenan. Kin san kake da kaɗai nake so.
Kaga irin abun ayi na yi magana ka ce ba na son kawai yanzu kanwata ce fa kake mata irin wannan, ni ba na so, ba na son abin da kake mu.
Ya kamata ki yadda. Kin san irin hidimar da nake a kai ko ba haka ba?
Ba zan yadda ba.
Yanzu ma fa kin ga har ɗan wani abu na riƙo miki saboda ki ɗan sai ƴar foda da ɗan gazal jan bakin ki. In ya ƙare sai ki je ki saya ko? Yawwa Mero. Ki yadda da ni. Allah ki karɓa. Ki karɓa.
Kin yi muguwa. Maka tafiya ana miki kuma kuɗi kuma kina kin karɓa. Ai ba mana hannun kyauta baya. Ah!
Ina wuni?
Ina wuni? Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Ai ni ban da baka da gashi ke ana miki kuɗi, ana miki kuɗi kuma sai ki karɓa. Ah! Yaro Allah ya maka albarka. Ai haka ake soyayya ai. Eh. Ai haka ake soyayya. Kuma ke a sai ki karɓa. To amma kuma kan shi ya maka take so kuɗin ka take so. Kin sha sha. Mun da rashin sanayya ma mu muna samari irin an taɓa aikata da kuɗi zan siyo ko ga salati ne za a dama uwar tamu. Ina karo da budurwata na miƙa mata. To kuma shi ta yi wannan dama su kenan zaka bata ko dama ko irin abun nan ne, irin abun nan in bata karɓa a ƙara.
Ai Ba ko da yaushe take karɓa ba, shi yasa Allah.
Allah sai to ƙaro wani sai in je in shiga same ta in mata bayani. Ƙaro.
Sai dai gobe in na dawo.
A to shikenan, to shikenan.
Na gode.
Madalla, madalla, madalla.
Madalla.
Allah sarki. Kai ba.
Allah na tuba, baka da wata shamaki baka da.
Ai na san cewar ba ni da komai. Eh, ka san shi mai uwa gindin murhu.
Ai baya cin tuwon sa dare.
To ba kuma zai ci tuwo.
Eh, sannu mu dai.
Ka san yawa.
Sannu mu dai. Roget.
Kai dakata.
Yawa.
Ku ne kuka zo wajen ƙanwarmu?
Eh,
Wanda mu ne fa muka Eh.
Ah, ok. Ku ne kuka zo wajen ƙanwarmu?
kware mu.
Eh, mu ne shi ne wannan shi
A
A'a, ya shi ne, mu ne.
mu ne mu ne.
ina so ku sani, a nan ba a yi mana wasa.
To, to shi kenan.
Sannan kai na gane ka.
Ni ma na gane karan kai daɗe.
Eh, eh, ranka ya daɗe.
Ai muna yawan haɗuwa a masallaci.
Wasan rijiya ba gurin wasan makaho.
Haka ne.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Ka ji shege tsohon bagobarin nan.
A'a, haka rabu da shi.
Nan fa masu gari ake gangami wa za su je dajin Sambisa da Gwoza sai suka gudu ana neman ƙauraye.
Irin waɗannan ririta su ake. Ka lallaɓa su. Ga rabin rana, ga rabin rana, ga rabin rana.
Wa alaikum salam. A ye kware kware.
Kai, yanzu zuciyata kana higa za ka ga ta yi fari kar.
La ilaha illallah. Larai. Allah ya ƙara miki. Larai duk garin nan duba aka yi babu wanda ya cancanta ike da martaba da kima irin bawan Allah nan. Larai duk garin nan aka duba babu wanda ya cancanta a babban matsayi a wannan gari namu mai albarka da alƙalai da malamai muhimmai masu martaba da sarkin Kano da sarkin Kano Sunusi na biyu da Alhaji Right Honorable Aminu Bello Masari aka ce an masa daga cin mata.
Uwa uba sarkin Kano, Sanusi na biyu. Wannan gaskiya ne.
Aka ce tunda wannan Arziki ya tunkaro.
Eh, Gaskiya ne.
To ba za a wuce ba, ke ma a sa ki a cikin kundin tsarin mulki don ki sha Roman demokuraɗiyya.
Ƙwarai, ai ka gabatar da ni sosai.
But you want to is I bought is the candidate is nobody with the marriage.
Abin ya motsa. Ɗan boko ne cikakke, ba ƙasar da bai je ba wannan da kike kallon sa.
I'm just with Right Honorable Aminu Bello Masari in the house.
Yes, the kwam.
Yeah?
I said the kwam. A ƙarshe dai kawai magana ce ta aure.
Aka sako annabi. Kai ma gabatar da kanka ka ce wani abu ko ba gaskiya ba.
To, to, to shi ke.
Eh, ka shiga ai ka gama mutumin nan.
Kwana da yawa.
Za ka ɗibi ragada da
A'a, ishiru da Allah.
haba. Ta.
Ya ƙoƙari ya mutan gida. To, madalla.
Allah ka ban ikon ci duniyarka.
Duk irin turancin da ya yi ya shiga ya fita na san ba za ki gane ba. To a ƙarshe dai fasara wannan turanci nasa ni ne nake son ki da aure. Ina son ki da aure kuma in dai da yawa na aure ki ba wani abu da zai sha miki gaba, sha miki kai a zaman aure. Ko ɗinke-ɗinke na zamani ko wata ƙaramar buƙata ko wace iri ce. Kina da shakundin a gidan aure.
Oh yeah.
Yes. Allah sarki.
Duk na ji abin da kuka faɗi kuma na gamsu da su.
Yakwa. To.
To amma abin da nake so ka sani gaskiya ba wai bana son ka ba ne.
Ehe.
Amma ba babban matsala, babban abin tashin hankali sai 'ya'yanka.
Eh?
Sabida suna da masifanci.
Suwa. A.
'Ya'yanka kaf garin nan ba wanda bai san su ba.
Haba da Allah. Wannan zance ba haka yake ba. Duk wanda Allah ya tsaga masa baki dole sai ya raruma ya kai bakinsa. Ai babu wani mutumin da bai ya cin wani abu.
Amma ba irin na 'ya'yanka ba, nasu yayi yawa.
To wannan da ya ɓata ne.
Dan ni ji ma nake ana faɗin cewa wai sabida tsabagen cin su yasa har mamansu ta rasa rayuwa.
Wannan ƙarya ne, magauta ne.
Magauta ne. Magauta ne.
Ehe, magauta ne.
Magauta ne.
Kuma kai ma ai ba su bakka ba. Ko abinci ka ɗauko ka ajiye a gaban ka kafin ka kai hannu sai dai ka ga ba komai a kwanon sun gama.
Ni ban san an yi haka ba.
Haka ne, gaskiya kika faɗa.
To ai abin duniya baya ƙorewa.
Kuma ni kullum a ƙoshe nake.
Gaskiya kika faɗa.
Tunda ni na da manzon Allah a zuciyata.
Sallallahu zance ya kare yarinya karɓi.
Idan kwa ka riga kullum aka ce tunaninka kawai soyayyar manzon Allah, ai ka gama ƙoshi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu kai yarinya an gama ki karɓa kawai. Karɓi, annabi ya wuce haka.
Ai kar ki kuskura kuma ya beki ki zo ki wannan. Ko kuwa? Eh, na gode fa.
Tunda abun ya zo da haka, ka san bai kamata a ce na yanke shawara ni kaɗai ba.
Ya ba. Eh.
Zan je in yi shawara da abin da ke ciki, idan kuka dawo sai na gaya muku.
Garin yin shawara masu magani suke asarar gargajiya.
A'a ba shawara ta shan ɗaci ba sai ta zauna da wasu mutane.
Haka ne.
Kai me yasa kai baka abin nan? Na gode miki fa. Eh, bari ne miki alheri. A'a ki tsaya na baki.
Kin ga ba mu dan wani abu.
Ni ne fa na niyya zan baki.
Ka bawa.
Ai ni ne na niyya zan baki. Wata jaka fa zan bata fa.
Wa za ka ba jaka?
Ita.
Ka je kwata nan ne? Har kake magana za.
To kai banda bulkumi ne kai kaga na ɗauko?
Ake.
Hannun ne ya shiga bai fito ba.
Wallahi, wallahi bodan nan ba su da mutunci. In dai ba ka
Wai ban ya bayanin mommy Chinese.
kai.
Ka san na ce ka bata wasiƙa ta.
Allah ya tsine ba. Ai mu.
Kai babban rigar nan ta tsohon ka taima kyau.
Kware ku ai kala kuma kala katinta ai.
Alƙuran taima ka san mace sai da babban riga.
Haka ne. Mutumina yanzu inda za mu je kasuwa za mu je mi kalan kasuwa.
Eh. Kawai. A'a ba dai kalan kasuwa ba, gidan kantoma.
Kalan kasuwa za mu ba mu da jarin kam. Wa.
An sauke wake, taliya bibi ake raba da kwanan wake.
Haka ne tafki. Ni ne ma kai. Kai wannan hancin katsaf za a yi soket da shi.
Yanzu saboda girman Allah a ce kai a duniya Allah ya taimake ka, ya maka hannu, ya ma kafa, ya ma kai, zama maka hankali. Aiki sai da kayan jama'a. Haka ake rayuwa. Mutum ba damar ya jingine keke ko babur sai a nemi shi a rasa. Taimakan jama'a a unguwan nan ba damar su leƙo yanzu nan za a tare su. Anya!
Abba, cikin ikon Allah wannan satar da nake ai ta fara raguwa.
To,
Tunda da awakai nake sata ka ko raguna, amma yanzu na dawo kaji ko agwagwa.
eh,
Ka san ko ai ta ragu.
ta ƙaru ne. Ta ƙaru. Ka koma nan ɓarin kenan. Ni addu'a da nake, Ubangiji Allah ya raba ka da mata kwata kwata. In ku kaki billahi lazi kwanan nan zaka bakwata lahira. Sai ka taɓo keken ɗan fensho. Ai sa'a je fen karɓo fensho ɗin ba a biya shi ba babu. Wuf zaka taɓa billahi lazi ya riƙe ka in ba lahira zai aika ka ba shege ne.
A'a baba, Allah dai ya kiyaye.
To shike Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, Allah ya shirye shi.
Ko kuma ne muku fatan Allah Ubangiji ya sa kar ku je ku yi halin uwanku.
To baba, ni ba ne kwantai ba ko mijin shi ne babu.
Mutuncin a'a shi aure ba Allah ne yake kawo shi ba ko kuwa?
Gaskiya ne.
A to ai ta
Kai ne
Kai.
Kai ka taka mutane ya ne?
Karya mana gida.
Haka kurin Allah ya yi ka haka kurin wai ka dinga.
Shalisho baba, shalisho, shalisho baba, shalisho. Wajen dila, dila, dila.
Dila kokau, dila kokau, dila kokau, dila kokau.
Baba ka ce kana na.
Eh wallahi muna nan wallahi.
Kun zo cikin mata tana ta canza soko.
Kai. Kai. Gadanga. Sai an yi sallama a can ake waƙa cikin gida.
Ne a can din wani bai ansa ba fa. Ba wanda ya ansa ba shi kenan.
Banda rashin mutunci.
Sannan ki da zuwa.
Ye, ai billahi allazi baka ka ba da gaban annabi haka. Ya zauna gaban ka tashi zai. Cap zai tashi ba haƙuri. A hakan zaka zauna gaban annabi?
Ai fa mu mun jijjigo da ya sai dai Allah kai mana mai na yi.
To ai shikenan zai muku. Zai muku.
Baba.
Eh?
Kai mishi magana kullum tunani na sai ɗauka in gaishe shi.
Kin ji wata magana banza. Eh kuɗi fa na sa na siya.
Dan Allah me haka waku ana magana mai muhimmanci kowanne sai zo.
Ke ni ba na son rashin kunya ni fayar ki ce ke ma kin sani. Ni nake gaba Ba na son kafin kina biyar min da magana dan ni ba sa'ar ki ba.
da ba za ka masa magana ba.
Ni fa da na san wannan ne zai biyo ni a haihuwa to da ni zan haƙura da haihuwa sai an haifo shi ni na zo. In an haifo shi ma'ana ya zo an wani ya ƙara zuwa wani ya sake zuwa sai ni in zo.
To ai duk da kai da shi duk kalma san ƙwaryan
Duk jirgi ɗaya ne Yawwa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ya kaso da Allah ya iko.
Ba ne ikon Allah dan yayi shi ba yadda za a yi amma dai wannan da makotanmu ne ku da sai na san duk yadda zan bin muku gobara.
To ai dai daɗin abin duka ya tsaye duka jirgi ɗaya ya ɗibo.
To ko ka taɓa ganin an canza wa tuwo suna?
Ya wuce wai. Ana mai da shi kwaɗo.
To kai da kake cewa haka ai kai da shi ƙwaryan sama ke dukan da ƙasa.
Kai
Salamu alaikum. Ka tara su ne bakin wuta. Ka ne musu huɗu ban siya? To ta Allah ba taka ba, na dawo. Da na daka yajin na dawo. Na ga ba inda zan zauna tushiya masomar dawa. Na riga na yaɗu ka zama ni na zama kai. Sai haƙuri.
Ni ba ni iko kenan tare ƴaƴana mu zauna mai tattauna abin da yake damun mu. Mu yi magana saboda baka ɗaɗɗiya ce ke.
Wallahi na fi son uwa.
Da kin fitan kika fitar ba zai yiwu ba. Kika dawo kuma.
Abin da 'ya'yan ba su sani ba yanzu su ci. Ba wata unguwa rikici ne ya haɗa ni da ubanku. Kuma na yi haƙuri na dawo.
Ban zama tare ƴaƴana.
Yau sannun ku Allah ya muku albarka.
Amin. Ni wallahi na fi son uwata da ubana.
Kai baka ji an ce da uban sarki ba ne?
Aya yanzu ka so magani. Yanzu ka so maganin aya da
Ba kiya nan
Tun da kika tafi muke cikin kunci a
Cewa wai huɗu ba
Tun da kika tafi muke cikin. Ku da Allah ku tsaya mana mu matan mu shige kuma kun wani shigo.
Kai
Kai.